Amin.
آمين.
Amin.
السيئات. وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات.
Amin.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله.
Alhamdulillah rabbil alamin. Insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولكل جعلنا موالي مما ترك الوالدان والأقربون والذين عقدت أيمانكم فآتوهم نصيبهم إن الله كان على كل شيء شهيدا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله وآله وصحبه ومن والاه وما توفيقي إلا بالله. اللهم يا معلم آدم علمنا ويا مفهم سليمان فهمنا ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وحسبنا الله ونعم الوكيل والله المستعان على ما تصفون. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yau muna 23 ga watan Ramadan, hijira 1443, wanda ya daidai da 24 ga watan 4 shekara ta 2022 miladiya. Za mu tashi wannan aya ta walikullin ja'alna mawaliya, aya ta 32 cikin Suratul Nisa'i. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce walikullin ja'alna mawaliya mimma tarakal walidani wal aqrabun. Kowane mutum mun sanya masa asibai wanda za su gaje dukiyarsa daga abin da wato iyaye suka bari da makusanta na daga gado. Wallazina aqadat aymanukum fa'atuhum nasibahum. Wanda kuka wato ƙulla aminta da su a jahiliya akan taimakekeniya da gadon juna, to ku ba su rabansu na gado. Wannan ya kasance a farkon musulunci, sai aka shafe hakan. Hassanul Basari ya faɗa yana cewa da mutum yakan ɗaura aminta da ɗan uwansa, ba su da nasaba, ba su da wani dangane, don haka sai ɗayansu ya gaji ɗayan. Sai Allah ta'ala ya shafe wannan da faɗin ulul arhami ba'duhum aula bi ba'din. Yawwa, ma'abota zumunci shashinsu su ne mafi cancanta da su gaji shashi. A wata riwaya, Sayyidina Abdullahi ɗan Abbas ya ce muhajirun sun kasance lokacin da suka gabato Madina, muhajiri yana gadar ansari, wato mutumin Makka da ya yi hijira zuwa Madina, Annabi sallallahu alaihi wasallam in ya haɗa su ‘yan uwantaka, to sai su gaji juna. Sai ya zama ‘yan uwansa na zumunci ma ba su gaje shi ba, amma ɗan uwansa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya haɗa ukuwa a tsakaninsu sai ya gaje shi. To da wannan aya ta sauka wa likullin ja'alna mawaliya, saboda haka sai aka shafe wannan hukunci. Inna Allaha kana ala kulli shay'in shahida. Ubangiji tabaraka wa ta'ala mai tsinkaye ne a bisa kowane abu, kuma zai saka muku a kansa. Saboda haka wannan ukuwa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya dinga haɗa tsakanin balansari da muhajiri, haka suka dinga yin ta. Wato sai ka raba dukiyarka biyu, sai ka bawa mutumin Makka da ya hijira zuwa Madina ka bar mai ɗaya, gida ka raba ka bashi, mata ma ka sakan masa bayan ta gama idda ya aura. Haka suka dinga yi. To a yanzu kam ana ta wata dambarwa a social media batun almajiri ɗin nan. Akwai ɗan takara ɗan siyasa da ya wata hira, sau da haka sai ya danganta ta'addanci da almajirai.
Ya ce su ne kamar dai wannan almajirai a cikinsu ake samun 'yan ta'adda da makamantansu haka, zantuka dai masu kama da wannan. Saboda haka shi kam da ya yi kuskure, abin da ya faɗa ɗin ba haka ba ne. Kai tsaye ma a iya cewa ƙarya ne. Ba alaƙa tsakanin almajirai wanda suke yin karatun makarantu da ta'addanci, babu alaƙa. Domin shi wannan ta'addanci da ake yi ai a fili yake, ba wani ɓoye-ɓoye, su ma 'yan bokon sun sani. Wanda yake so ya ji tushen almajiran ɗin wannan ta'addancin nan, ya saurari hiran da tsohon dogarin shugaban ƙasa Abacha ya yi, Hamza Al-Mustapha, hirarrakinsa akan harkokin tsaro. Yana faɗa ba ɓoyewa yake ba, yana cewa shakiyanci ne na Turawa, Turawa ne suke haɗa wannan gan ɗin. Duk wanda ya ji hirarsa ta ƙarshe-ƙarshen nan ya faɗa, yana faɗan meye dalilan da suka sa ake yin ta'addanci. Arziki ne a guri kaza, akwai arziki a guri kaza, akwai arziki a guri kaza. Don haka shakiyan Turawa suke zuwa suke wato rainan wasu su ba su makamai, da haka su sa su su dinga tada zaune tsaye a gurin don su zo su da dinga kwashe wannan arzikin da ake yi. Saboda haka wannan shine tushen ta'addanci. Alal aƙalli idan ta'addanci ne na Gabar ta Tsakiya da aka yi, wanda aka sha fama da shi na Boko Haram ɗin nan, an san suwa aka sama. Masu tsatsauran ra'ayin addini su ne wanda aka sama, wanda kuma shi tsaurin ra'ayin addini nan an san daga inda ake yaye shi. Littattafai ne ga sunan na malaman Wahabiyawa, su ne suke da wannan tsatsauran ra'ayi. Menene yanzu niyya nan? Shekaran jiya mun karanta jawabin Ibn Taymiyyah akan shayarwa, ko yana cewa ya ba da wata fatawa wanda akwai mukhalifun a cikin matsalar, amma sai ta yi wanda ya saba haka a nemi tubansa, in yaƙi a kashe shi. A fatawarsa ya ce wanda yake yin niyya in ya zo sallah na waitu ada'a fardi salatu zuhuri iqtida'an bil imami, a hana shi, in yi hannuwa a kashe shi. An bayyana. To wayannan fatawoyin su ne tushen ta'addanci, a kashe, a kashe, a kashe. Na su malaman da suka zo baya, su Bin Baz, su Usaimin, su waye, su Albani, a kashe, ya kafirta, ya yi ridda, ya yi kaza. Da wannan su ne tushen inda aka kyankyashe wahabiyanci. Amma shi harkar almajiranci, abin da ake cewa almuhajiri shine wanda zai tashi daga wani gari ya tafi wani gari, ya je da wannan ma'anar wadda ake soka ɗin, ya tashi daga garinsu ya tafi wani gari ya je ya koyi karatun Alkur'ani, shine ma'anarta. Idan da kuskure shigowa za a gyara duka, har su masu makarantun sun yarda akwai kurakurai da ake samu, to shikenan sai a shigo a gyara kurakuran, ba a yi taɓaɓatu a midiya ba. Amma galibi wanda ya tashi ya je wani guri ya karatun, sai kaga karatun wato ya fi ƙarfi. Wanda ya je irin wannan tsangayun ya fi ƙarfi, ya fi samuwa, galibi ya fi samuwa. Amma in kana zaune gaban iyaye ana shagwabawa, kai wannan, kai wannan, yakan ƙi mai da hankali. Amma in ka tafi can kaga cewan abin da ya kai ka kenan ka je ka samo Ƙur'ani nan, kuma fa in ka gama za ka dawo gida gaban iyaye, sai ka ga ka mai da hankali. Kuma a limamin masallacin Abuja, Profesa Ibrahim Ahmad Makari, ya faɗa, ya ce idan an duba su waɗanda suke yin baran nan, ƙananan almajirai da ake kawo suke yin bara, ya ce da sun tasa kuma sai ka neme su ka rasa, sun sama wa kansu sana'a. Ya ce da sun kai shekara 12, 13, 14, shikenan za ka ga sun yi ƙoƙarin sama wa kansu sana'a. Su ne a gurin mai bakanike suna taya shi aiki, su ne a yankan farce, su ne shushana, su ne wasu ma su fita kasuwa a je a ba su dako su yi, wasu a ɗora musu talla su yi. Suna daga nan kuma sai ga su ne masu jarin, kuma wal kullu tahtahu, su 'yan birnin kuma suna ƙarƙashin su, sai su zama su kai ne yaran su, kuma sun sama ta juye ta koma ƙasa, an talidal amatu rabbataha. Saboda haka maganar a ce wai ta'addanci yana da alaƙa da wannan, gaskiya kuskure ne, ba gaskiya ba ne ba. Yana da kyau su sake nazari, shi Rabi'u Kwankwaso ya sake nazari sosai, ya sake maganar da ya ba haka ba ne wannan, sam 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 ba daidai ba ne ba. Ba alaƙa tsakanin almajiranci da, amma kuma muna ittifaki da shi cewan akwai kurakurai a ciki, haka ya kamata ya ce akwai kurakurai a ciki.
Sannan kuma shi ya riƙe damammaki, ai ya yi gwamnan Kano sau biyu, ya yi sanata. Yana da kyau sai ya nuna ga wasu abubuwa da ya na tallafawa irin wayannan makarantun da tsarin da ya kawo ko gine-gine da aka musu suka yi waye. Irin wannan za ka faɗa, sannan ka ce ka yi talla da shi. Makaranta kaza mun je mun mata kaza, mun mata kaza, mun mata kaza, muka ce ba mu yadda da tsari iri kaza ba. An fahimta? Amma inda kuskuren yake, a ce wai ke ƙasasshiyar zuciya ce da su, ba sa tausayin iyayensu, ba sa kaza, wannan duk ba daidai ba ne. Saboda haka yana da kyau na kusa da shi su gaya masa ya gyara magana, amma ba gaskiya ba ne yadda ya faɗa din. Sannan duk dambarwar da ake ta haihuwa barkatai, haihuwa barkatai, ita ma a cikinta akwai wanda suke da gaskiya, akwai kuma a rashin gaskiya a ciki. Babu shakka Ƙur'ani ya ɗora nauyin ciyarwa kamar yadda muka yi magana ta ran nan, ciyarwa da shayarwa da waye akan maza su ne. So da haka bai kamata ka bar yaro ya ta gararan ba, babu koyarwa, babu saiti, babu ilmantarwa, babu waye. Akwai abubuwa da za a duba wanda in an dube su sai a ce eh lalle kam a takaita haihuwa. An fahimta? Akwai wasu masalih da za a duba a ce eh lalle a takaita haihuwa. Na farko, ita kanta uwa ta samu lafiya sosai. Ina nufin lafiyar da za ta kula da yaran su ma, inda dai kai namiji ba kai ne za ka kula da su ba, kai ita ce za ta yi ɗawainiyar su, yi musu wannan, yi musu wannan, yi musu wannan. To ita ma a duba maslaharta, an duba maslaharta, sannan su ma yaran a duba maslaharsu su ma. To wannan idan mutum da wannan manzurin, to sai a ce ba laifi ba ne a takaita haihuwa. Shi family plan abin da ake gudu inda yake zama haramun, inda aka yi shi don tsoron talauci, shine yake zama haramun. An fahimta? Cewan ana tsoron kar su zo su zama nauyi, ba zan iya ciyar da su ba, zan iya kai ma ciyar da kai Allah yake. An fahimta? Yawwa, saboda haka shine abin da ba a so. Amma idan abu ne da ya shafi lafiya kuma da shawarin likita musulmi amintacce, kamar yadda na ji Malam Nasiru Goron Dutse yana faɗa, da shawarin likita musulmi amintacce, sannan kuma da ittifaki tsakaninka da matar, kai ka yadda, ita ta yadda, in bata yadda ba shi ma ba yadda ba, ka yadda, ta yadda, to sai a yi sai a takaita ta haihuwan dan waɗannan masalih ɗin, amma ba wai dan tsoron talauci ba, dan shi Allah bai halitto mu dan mu ji yunwa ba. Lamuni yawa kowa, duk sanda ka ji yunwa ka rasa abin da zaka ci, wani ne ya riƙe maka abincinka, wani ne ya riƙe maka. Amma shi Allah ya ba da abincin da kowa zai ci ya koshi. Duk sanda ka rasa tufa, to wani ne ya riƙe maka taka, taka tana gunsa, ya riƙe maka ne. Inna laka Allah taju'a fiha wala ta'ara, da Allah ya sauko da Annabi Adamu haka ya gaya masa, mun lamunce maka a duniya dai ba yunwa ba tsiraici. To Allah ya lamunce wa ɗan adam ci da sha. In kaga ka gagara ci, ka gagara sha, na rabanka yana hannun wani ya riƙe, kuma an je kiyama zai yi bayani. An fahimta? Yauwa, ya tara kuɗi, Allah ya ce yayi kaza a ciki, ya ciyar da muskinai, ya taimaka talakawa, yayi waye waye, ya damfare su, ya hana. To shine haƙoƙin da suke kansa. Duk sanda Allah ya baka kuɗi, to wato zai turo maka wanda zaka ka bawa. In ka yi, to ka bijira ga kiyaye wannan ni'imar. In ka ƙi kuma, ka bijira ga tarwatsa ta da watse ta. Ko da bata tarwatse ba gata, amma dai ba za ka ci moriyarta ba. To da haka duk wannan rayuwar da kaga ana yi, kaga an shiga wannan, an shiga wannan, to zakkan nan a Kano State kawai in kowa zai yi ta, to talaucin nan da kaso kusan 50 sai an zubar da shi cikin 100, sai an zubar da shi. Zakka kawai in kowa zai yi. Ba to kuma ita zakka fa ta dole ce. Bayan dole kuma akwai sadaka da aka yi umarni a dinga yi kuma ɗori akan zakka ɗin ta wajibi. To zakkar ba a yi ba, balle kuma a zo a yi magana sadaka. Ka zo ka tara mutane, kana da miliyoyin kuɗi, wai ka zo kana raba kunu da ƙosai, kana ba mutane kunu da ƙosai, kuma kana wura hanci, kana ganin kayi wani abun kirki.
Kana da miliyoyin da zaka ba mutane shinkafa da cinyar kaza, kowa a sassa ka ba mutum 1000, kana da ƙarfin da zaka yi haka kullum a watan Ramadanu, wata guda. Ka zo malam kana ba da kunu da ƙosai, kana ganin wai ka abu. To duka wanda duk sanda kaga an shiga damuwa, an shiga kunci, an yi waye, haƙƙin wani ne yana gun, haƙƙin ka yana gun wani ya riƙe maka ya ƙi ya baka. Shine gaskiyar magana. Amma da Allah ya turo rayuwa a yi ta, ya lamunci komai, ya ba da shi ninkin ba ninkin. Arzikin da Allah ya saka a duniya ya fi ƙarfin halitta gaba ɗaya, ya fi ƙarfin mu, ba yadda za mu da shi, yayi mana yawa. To amma wasu ne suka daddafe na wasu, suka hana su ba su. Garuruwa na musulmi inda ake masala musulunci, zaka ga yadda ake wato ba da sadaka abinci da nama da kaji, zaka ci ba wani shamaki. Eh, nama wallahi ka ci ka bari, ba wani shamaki. Kuma ba wani kakkazaci wai masu kuɗi ne za su yi ko mene. Mutum ne kawai da matar shi ma zai ɗauko a but ɗin motarsa, zai yi abincin mutum 500, zai fito bakin titi kawai ya buɗe but, kawai yana muku magiya da ita, suna magiya, ku zo ku karɓa, ku zo ku ci. To amma mu nan mutum ya gwammace ya je ya kama masauki na miliyan kaza. Wani yana gaya mana ya zai je umra, ya ware, daga nan zai wuce Dubai, ya ware miliyan 24 tafiyar za ta ci. Miliyan 9 a masauki za ta tafi kawai. Miliyan 9 cikin miliyan 24 a masauki kawai aka biya ta, hotel hotel ɗin da aka kama tsakanin Makka da Madina da kuma Dubai ɗin. Miliyan 9 hotel zai ci. To yanzu ka ɗauko miliyan 9 nan, abincin nawa za ta yi a azumi? Ka gani, miliyan 9 buhu nawa za a siya shinkafa a raba ta miliyan 9? Yanzu nan ka zo ka siyo shinkafan miliyan 9 a dalan nan inda ba za ta shiga ba, ai kaga kaɗan ne. Kowa sai ya samu ta miliyan 9. Ka gani? To kawai a masauki za a je fi a kwanta. Kuma masaukin nan abinda kawai za a aje maka wani ɗan sabulu ne da ɗan makilin shi ma da ɗan tawul haka za a aje shi kenan, sai gado, sai AC haka dai gashi nan. Amma ba abinci za a baka ka ci ba, ba wani abu ba. Iyakan abin da za a maka kenan. To amma miliyan 9 za ta tafi a nan. To wannan fa ɗan ƙarami muka faɗa, ɗan ƙarami wanda muka ji kenan. An fahimta? To wai wanda ya shaƙi wannan kuɗin wai kuma ya da yana zagin talaka. Ka talaka bawan Allah. Ka shaƙe kuɗaɗensu ka danne, kuma ka da kana laifinsu ne. Duk halin da ake ciki laifinsu ne, laifinsu ne. Kuma shikenan kullum kamar yadda Malam Umar Sani Fage ke faɗa, shikenan wani yana can wani guri sai ya zo ya ce mana ba mu da lafiya, kuma mu sai mu yarda. Sai mu yarda wai ba mu da lafiya. Sai kawai wani yana can yana zaune ya ce ai ba ku da lafiya, ai ku matsalar ku kaza ce, sai ya faɗa muku fa haka kawai kuma ya ku yarda. Babu kuma wata, babu wasu haƙa'iq da zai nuna muku hujjoji da shaidu, kawai a dinga gaya muku matsaloli. Kai baka gansu ba kai da kake zaune a yankin, amma kuma wani yana can wani yankin duniya, uwa duniya, wai an yi talaka kaza ne da kaza da kaza da kaza, kai kuma yake ga eh haka ne. Shikenan su kuma barayin da suka sace kuɗin, wanda Ummul aba'isin matsalar ƙasar su ne, kuma ba a makarantar allo aka yaye su ba. A ina aka yaye su? A makarantar boko. Wanda duk suka sace kuɗaɗen nan a makarantar boko aka ɗan ƙaramin wani ɓarawo da aka taɓa kama, aka tono dala dubu ko miliyan 4 ce ko nawa ne lissafin, aka tono ta ya binne ta a gidansa, aka tono. Da aka yi lissafi, idan zai dinga cin 18,000 takwas kullum, sai ya shekara 400 da wani abu sannan za ta ƙare. Yana ana lissafi dubu sha ɗari huɗu da wajen sittin zai yi a duniya kullum, ko ya ɗebo 18,000 ya kunna mata a shana ta ƙone, to sai ya shekara 400 da wani abu yana haka. Wannan ɗan ƙaramin dinka ne a cikinsu, ba bai wani isa wannan abin da yake da shi ɗin wani a rana ɗaya zai fitar da shi a kamfen kawai, zai fito da shi ya ba wa wani ɓangare guda ɗaya. Wai kuma wai mutum ya zo ya ce kuma ai wa'annan ku kuma ku ne matsala. An da ke ka an hana ka kuka kenan. To Allah ya kawo mana ɗauki. Barka annabi sallallahu alaihi wasallam. To
الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا أموالهم.
Na'am.
فالصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله. واللاتي تخافون نشوزهن فعظوهن واهجروهن في المضاجع واضربوهن. فإن أطعنكم فلا تبغوا عليهن سبيلا. إن الله كان عليا كبيرا.
To, Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i bima faddala Allahu bihi ba'dahum 'ala ba'd. Su mazaje wato matsaya ne akan al'amuran mata, da sa su da hana su, da ciyar da su, da orientation, taujihi. Nan za ku yi, a bar nan, a tafi nan, abu kaza ya kamata a yi, shine taujihi kenan. Kamar dai yadda shugabanni suke tsaye akan waɗanda suke mulka, to haka ne, yi kaza, bar kaza, abu kaza ya dace, abu kaza bai dace ba, sannan da ciyar da su. To wannan mazaje su ne wanda suke tsaye akan mata a wannan al'amura. Bima faddala Allahu bihi ba'dahum ala ba'din, da sababin abin da Allah ya yi musu baiwa na wajen hankali da kuma tadbiri, wato manajin kenan, tsari da yadda za a tsara, a yi dabara a tsara al'amuran rayuwa yadda za ta tafi. Ma faddala Allahu bihi ba'dahum ala ba'din, da abin da Allah ya fifita shashin su da shi akan shashi, abin da Allah ya wa maza baiwa na wajen hankali, su maza Allah ya musu hankali ɗari kan na mata. An fahimta? Yau wannan yasa shahadar su ta zama rabin shaidar namiji ko? Yawwa, an fa illam yakuna rajulaini fa rajulun wa mar'atani mimman tardawna min ash-shuhada'i yantadilla ihdihuma fa tudhakkira ihdihuma al-ukhra ko? To shine. Wa bima anfaqu min amwalihim, har yau da sababin abin da suka ciyar na dukiyoyinsu, ma'ana kasabi da maza suke yi da kuma ciyarwa. Da haka maza su ne suke tsaye kan mata da kiyayewa da kula da ciyarwa da ladabtarwa. Abu Sa'ud ya ce shi wannan fifitayyar ta namiji don cikar hankali ne da kyawun tsari da kuma wato ra'ayinsa za ka gan shi zartacce miƙaƙƙe da kuma daɗin ƙarfi. Da haka ne aka keɓanci maza da annabta da limanci da wilaya, jagoranci da shaida da jihadi da wani wannan. Allah ya ce fassalihatu qanitatun hafizatun lil ghaibi bima hafizallah. To Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya ce to su kuma mata kaso biyu ne. Ga kaso na farko nan. Kaso na farko su ne wato salihai, mata wanda suke salihai, qanitatun masu biyayya ga Allah. Qanitatun, sannan hafizatun lil ghaibi, masu kiyayewa a halin fakuwa, masu kiyaye kansu, su kiyaye dukiyar mijinsu a halin bayana, bima hafizallah, da sababin kiwon da Allah Tabaraka wa ta'ala yayi gare su, ma'ana kiyaye wanda yayi musu. To akwai kuma rabo na biyu, su ne masu saɓo kangararru. Su mata managarta masu biyayya ga Allah, wato masu biyayya ga mazajensu, masu tsayawa da yin da abin da Allah ya ɗora musu na haƙoƙi, masu kare kansu ga barin alfasha da dukiyoyin mazajensu ga barin wato almubazzaranci, kamar yadda suke masu kiyaye abin da yake kasancewa tsakaninsu da tsakanin mazajensu wanda yake wajibi su kiyaye shi, su ɓoye shi, ake so a suturta shi. To duka wannan sifa ce ta mataye wanda suke nagari, wanda ba za ka same su da almubazzaranci ba. Mace ta gari ba za ka same ta da almubazzaranci da dukiyar miji ba, dan an danka al'amura a hannunta ya zama ba ta kiyayewa, a yi wannan taɓargaza, a yi wannan taɓargaza, a yi wannan taɓargaza. Wannan mace ta kirki ba ta yin wannan, saboda gashi Allah da zai yabi mutanen kirki ya kawo wato alhafizatu lil ghaibi. Yawwa, saboda haka za su kiyaye dukiyarka, su kiyaye mutuncinsu, Sannan su kiyaye sirrin miji, abin da ya wajaba a sirranta. Yawwa, ba kawai kowane zance abin da ke wajibi a sirranta shikenan tana cikin ƴan uwanta mata kawai sai a faɗa, ai kaza kaza, ai zance, ai kaza kaza. Wannan duka ba sifa ce ta matan kirki ba. Wallati takhafuna nushuzahunna, wanda kuke tsoron takabburancin su da wato nuna cewa su ne a sama kai ne a ƙasa, shine asalin nushuzi, at-ta'ali kenan, ya zama ita ce a sama kai a ƙasa. To wanda kuke jin tsoron su muku haka, su ji su ba za su bi ka ba, dole sai dai kai ne za ka bi su, su suna sama, saboda wani dalilai. Dalilan kam imma na halitta, kyan halitta, saboda haka sai ta yi amfani da wannan, tana ganin ai ita wato wadda tana da masoya, tana da manema, kai kaman alfarma ta maka ta aure ka, ko yanzu ta fito daga gidanka akwai waɗanda suke santa, waye da waye da waye. To tana maka dan wannan, ko kuma tana maka dan dukiyarta, tana da dukiya, saboda haka sai take maka ɗagawa da wannan dukiyar da shauransu, saboda tana ganin ko tana ɗauke wasu abubuwa. To shine nushuz, wadda kuke tsoranta muku haka. To me ya kamata? To ku mazaje, abin da ya kamace ku in kun gamu da irin wannan, to ku tafi da su hanyar da take ta islahi, ta gyara. Ga sunan sai Allah ya ce faɗi zuhunna. Da farko sai kai mata wa'azi, ai musu gargaɗi, a ja hadisi, an fahimta. In baka iya ba sai ka nemo wani wa'azin na wani malamin da ya akan wanda ya zo ka kunna, ka ware rediyon sai ka kunna ta ji, an fahimta. Eh, to wahjuruhunna fil madaji'i. Saboda haka sannan in an yi wannan bata ci ba, an yi wa'azin, kayi kasiyo, an kunna duk abun, an yi an kare, sai abun da ya gaba. Ko ka saka ma ita kuma ta saka waƙe-waƙenta, ita ma tana ji. Kaga kenan wato ba da ita kake ba, can ka je ka ji abin ka. To an yi wannan, to shikenan sai aka tafi, sai a tafi mataki na biyu, shine wahjuru wanna fil madaji, sai ku kaurace musu a shimfiɗa. Ba wai ka kaurace kai kaura ka bar gidan ba, a'a, sai ka kaurace mata a shimfiɗa, fil madaji. To idan aka yi wannan shi ma duk bai yi ba, to wadribuhunna. To sai a tafi mataki na gaba, shine duka darban gaira mubarrahi, amma duka ba mai raɗaɗi ba. A ce an ce a yi duka mutum ya zaci tafka ne. A'a, sai na Umar ta yi da aka tambayi ta yi da aswaki, eh, za a yi duka. Wani cikin sahabbai kuma ya ce a'a, irin dai ɗan zunguri haka da ƙafa ɗin nan, ba duka ne ake yin shi da manufar shi dukan ba. An fahimta, ana yin shi da manufan gyara ne. Da haka ba duka za a yi da duka na mubarrih ba, wato duka mai raɗaɗi, a ka a yi. Fa in a ɗa'anakum, idan aka kai wannan matakin ko a cikin ɗaya daga cikin matakan suka muku biyayya, to fala tabgu alaihin sabila, to kuma kakkula lubu wata hanyar ta cutar da su. Ko kuma mazaje ku ji tsoron Allah, kada kuma an bi wannan an yi wa'azin ta ɗauka kuma tana aiki da abin da aka faɗa, ta koma tana biyayya, kai kuma ka dinga saƙale-saƙalen wata hanyar da zaka cutar da ita. Allah ya ce ka ai haka. Ku sani inna Allah kana aliyan kabira, domin ku ɗinnan da na danka mata hannunku na sa ku saman su, ku jagorance su, to ni ma saman ku nake. Yawwa, inna Allah kana aliyan kabira, Ubangiji madaukakin sarki maɗaukaki ne kuma a'ala minkum wa akbaru, da haka shine mafi ɗaukaka daga gare ku kuma mafi girma daga gare ku. Da haka kuma shi majibincin lamarinsu ne, zai yi uquba ga wanda ya zalunce su, ya zalunce su. Saboda haka a duba yadda Allah tabaraka wa ta'ala yake sanar da mu hanyoyin da za mu ladabtar da matayenmu, kuma a duba yadda aka jeranta matakan, a yi kaza, sannan a yi kaza, sannan a yi kaza. Wannan tartibi akwai dukka a cikinsa ƙwarai. Aka umarce mu da wa'azi, sannan ƙauracewa, sannan aka ce duka duka ba mai raɗaɗi ba, sannan Allah ya cika ayar da sifa ta uluwi da kibriyai dan ya faɗakar da bawa cewa ikon Allah yana sama da ikon miji.
Kuma namiji ya san Allah mai taimakon raunana ne, kuma shine mafakar waɗanda aka zalunta. Wanda duk aka zalunta Allah ba zai bari ba. In ka zalunce ta to Allah shine majibincin lamarinta, kuma ba zai bari ba. Saboda haka shine Allah ya gargaɗi ka a cutar da mata. To wannan aya na daga cikin wato ayoyi da suke ake shan naƙadi da wato sukan mustashriqun, su wato waɗanda suke suka ga musulunci kenan. Sannan su kuma wawaye wanda ba san me aya ta kunsa ba, su sun zata kawai an ce an rijalu qawwamuna, ai maza sun fi mata, ai kaza kaza kaza. A'a, da me? Bima faddala Allahu bi ba'dakum ala ba'd. Ba haka kawai aka ce namiji ya fi mace ba. A'a, ga abin da zai yi ya fifice ta. Kuma ita wannan fifitayyar wai ta aka yi fifitayya ce ta matsayi ko menene? Ai ba haka ake nufi. Fifitayya ta matsayi kuwa da me ake samunta? Da biyayyar Allah. Sai ta bi ka da biyayyarka, saboda biyayyarka da take biyayyar Allah take, sai ta samu matsayi a gurin Allah da kai mijin baka samu ba. Ya annisa'u shaqa'iqur rijali. Saboda haka kai kuma ka zalunce ta da zaluncinta da zaka yi ka shiga wuta. Ita kuma ta haƙuri da ta yi da kai da biyayya da ta maka ta shiga aljanna, in ba a yi sa'a ba dai ta ceto ka ma. Sai dai ita ta ceto ka daga halin da ka shiga, sai ta yafe maka ta ceto ka sannan za ka fita. Saboda haka ba wai ba addinin da ya ba wa mace hurriya irin addinin musulunci. Ya mutunta mace mutuƙa da gaske irin addinin musulunci. Daga duk wani tsinanne da zai zo ya ce zai nuna shi ne zai ba wa mace ‘yanci fiye da wanda musulunci ya bata, to tsinanne ne ko a musulmi yake. To in yana inkarin cewa akwai wani haƙƙi da yake ganin saboda wata shari'a da aka ɗora wa mace yake ganin an takura mata ko an mata waye, to wannan kafiri ne, ya fita daga musulunci. Yawwa, ya fita daga musulunci. Da haka muna a hirɗin mata nan na social media, 'yan gwagwarmaya da suke sawa kansu 'yan gwagwarmaya, 'yan kare haƙƙin mace, 'yan mene. Ba laifi ba ne kare haƙƙin mace, amma a yi shi a ƙarƙashin igiyar musulunci, wato ƙarƙashin da'ira ta musulunci. Wani haƙƙi da musulunci ya ba wa mace kuma za a danne mata, eh wannan a yaushe a ƙwato mata wannan haƙƙin. An fahimta? Amma kar ku yadda ku zamo turawa suna amfani da ku, suna fitar da ku daga musulunci ba ku sani ba. Waddan ladina kafaru, wadda kathirun min ahlil kitabi law yudillunakum. Kullun su abin da suke waddu law takfuruna kama kafaru fa fatakununa sawa'a. Kullun su burin su yadda suka kafirce kuma ku zama kafirai. To wanda tsinan cewa ku je ku kafircin ku mana. A'a, su kullun so suke yadda suka kafirce saboda sun san addinin nan gaskiya ne. To hasada ce ta hana su karɓa. To so suke kuma kowa ma ya fita daga musulunci. To da haka da irin waɗannan ba za a zo a ce maka wai fita daga musulunci kai tsaye ba. A'a, da irin wannan salon za a zo a ribace ka. Yanzu kullum abin da za a yi magana shine maganar fyaɗe za a yi. Kullum an tashi an yi kaza fyaɗe, an yi menene, an yi waye, kullum zancen kenan. To musulunci ya haramta dukkan nau'in zina, kowace iri ce ya hana, ba iya fyaɗe musulunci ya hana ba. Kowace irin zina musulunci ya hana ta, haramun ne. Amma su abin da suke gwadawa shine fyaɗe shine kawai mummuna, shine abin kyama, amma ita ba abin kyama, ita zina ba abin kyama ba ce. Shine abin da ake so a gwada wa musulmi. Ba wani matsala wannan, ba za ma a yi maganar wannan ba. A ce ayi an wane yayi kaza, a ba wannan. A'a, fyaɗe kawai shine. To shi kuma a musulunci duka haramun ne. Kaga a hankali ana ƙoƙarin a tunani, a yaƙi da tunani, ga wani laifi ana so a sassauta muku ganin muninsa, bayan kuma Allah ya ce mummunan ne. Innahu kana fahishatan wa maqatan wa sa'a sabila.
Amma ana so a nuna muku wannan ba wani matsala ba ne, wannan abin shine matsala. Kuma shi wannan abin ya yi kama da ƙirƙirarren abu, kamar abu ne da aka dinga faɗan shi, aka dinga faɗan shi, aka dinga dan ya shiga cikin ƙwaƙwalen mutane, ya shiga cikin society. Amma shekaru da dama na baya duk ba a san da wannan, ba a san da wannan al'amarin ba. Sai aka dinga yadda kaga koronan nan haka aka dinga faɗo ta daga can, daga can, daga can, aka ce ai ta tsallako ta zo nan ko. To haka ake ƙirƙiro abu daga can ƙasar waje, sai a ce ai akwai masu shan inna mutum dubu kaza a Najeriya. Akwai kai in aka ce ka lalubo ƙwaya ɗaya duk unguwar kuwa za ka gani ba. A ce lalubo mai wannan ciwon da ake faɗa, shi shan inna ɗin, polio ake ce mai ko, a ce lalubo mai shi a duk inda kake, kai tun da kake ka taɓa ganin mai shi ma? Wani zai ce ma Allah bai taɓa gani ba. Za a ce ga wani yaro wai an ce wai wata cuta ce shan inna. Ba wai mun ce babu ba, amma ina take? Sai wasu suna can daga America sai a ce wai WHO ta zana yau Najeriya ita ce ta biyu a ciwo kaza, ita ce ta kaza a matsala kaza. Duk daga can wasu sai a faɗa, shi kenan kuma sai a yadda, sai a sa mutane firgici da tsoro da razani da wane ne da wane ne. To su irin waɗannan ƙungiyoyi da ake kafa su ƙarƙashin Turawa, su kuma wasu ɗaukaka suke so da kuɗi, abin duniya. Dama za a zo a ba ku kuɗi ne kuma a nuna za ki ɗaukaka a duniya, sai a zo a nuna miki ai ga abin da za ki yi, wannan tallan ciwo kaza muke so a yi, ko tallan matsala kaza, ana da matsala kaza, sai a zo a ba su wannan. Ko a nuna ai ga wani abu da ake tauye haƙƙin mace ko mene mene. Tauye haƙƙin macen fa hana ta zina ne fa, shine fa su a gunsu. Su abin da ake cewa haƙƙin mace a gunsu, a batta ta fita ta je ta yi abin da ta ga dama, shine tauye haƙƙin mace a gunsu. Duk wani strategic da za a haɗa, ƙarshe inda ake so kenan, a bassu su yadda maza suke gwagwarmaya, su ma a bassu haka. Yawwa, abin da duk namiji zai shi, su ma su yi, a bassu su fita, a bassu su yi rayuwarsu, su yi mene, shi ne abin da ake so. Shi kam duk sanda haka ya faru aka ce an bar abu, to fasadi zai ƙara ɗaiɗaita a ban ƙasa. Shi kuma Allah zai janye tallafinsu daga kan wannan ƙasar da fasadi ya bayyana ciki. Zaharar fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aidin nasa ko liyudhiqahum ba'd allazi amilu. To in kaga ana ɗanɗana kuɗa, Allah ya ce to fasadi ne ya bayyana a ban ƙasa, sarari da teku. Ana yin fasadi a ban ƙasa, to Allah sai ɗanɗana wa bayi ƙubar wannan abin da yake faruwa. To duk shine zancen, ba wani abu ba. Da haka wannan ayar ba wai tana nuna cewa ai kai namiji kai ne a'a, a wajen addini mace tana iya fin namiji a gurin Allah. Yawwa, tana iya fin namiji a gurin Allah, ta fi shi ɗaukaka, ta fi shi matsayi. A Al-Qurtubi ya ce qawwamuna ɗin nan kamar yadda muka fassara, yaqumuna bin nafaqati alaihinna wadhabbu anhunna, suna tsayawa da ciyar da su da kare su. Saboda haka wannan shine har ila yau akan a maza ake samun alƙalai, ake samun sarakuna, ake samun wanda suke fita yaƙi, wanda duk waɗannan ayyuka abu ne da ya salɗana ce ta namiji akan mace. A cikinsu ake samun alƙalai da sarakuna da kuma wanda zai yaƙi. Babu hakan a cikin mata. Saboda su mata akwai irin halittar da Allah ya musu, akwai wasu ashgalu nasu wanda ba zai bassu su iya tsayawa da waɗannan al'amuran ba. Na farko akwai aure. A auren nan akwai samun rabo na ciki. Idan aka samu samun rabon nan na ciki, an ce kuma ke ce gwamna, gwamniya, ko kin samu juna biyu, to ya za a yi? Ga lamarin gwamniya, ga kuma lamarin juna biyu, ɗawainiyar kanki ta rashin lafiyarki da waye da waye. Shi kuma aiki ne da ba a so ya tsaya, saboda aikin al'umma ne. Za a yi kaza, za a yi kaza, akwai abin da ke ake buƙata.
To yaya za a yi kenan a wannan lokacin? Sannan fita yaƙi dama wannan ba a ɗora musu. Mata suna da jihadi, ce jihadin su kenan su bi mazajensu, ko kuma hajji shine jihadun la sai wafi zuwa hajji. Duk jihadi ne na mata wanda mata za su yi su ma su samu ladan jihadi. Saboda haka wannan shine ma'anar qawwam ɗin. Ta sauka cikin Sa'ad ibn Rabi'i, matarsa ta masa irin wannan nushuzi ɗin, Habibatu binti Zaid bin Kharijata, har ta kai ya dake ta. To mahaifinta sai zo ya ce, ya ma'aikin Allah alaika salatu wassalam, na ɗaura mishi aure da ‘yata kuma ga abin da ya faru, ya dake ta. To sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to litaqtassa min zawjaha, marin ta yi to ita ma ta mare shi. To ta tafi an juya, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce musu irji'u irji'u, ku dawo ku dawo, hadha Jibrilu atani, ga Jibrilu ya zo, ku dawo ku dawo. Sai Allah ya saukar da ita wannan aya, ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa'i. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce aradna amran wa arada Allahu ghayrahu. Da mun nufi wani lamari kuma Allah ya nufi wani abin da mu muka nufa. Sallallahu alaihi wasallam. A wani riwaya ya ce aradtu shay'an, na nufi yin wani abu, wa ma arada Allahu khair, wanda Allah ya nufa din yafi wanda na nufa in yi din. An fahimta? Sallallahu alaihi wasallam. To da haka wannan aya ta yi nuni afsa ladabtarwar mazaje matayensu. Idan mata suka kiyaye haƙoƙin mazaje, to bai kamata kuma namiji ya munana mata ba. Bai kamata kuma ka ci gaba da munana mata ba. Malamai sun fahimta da faɗin Allah wa bima anfaqu min amwalihim, sun fahimto cewa duk sanda miji ya gajiya ga barin ciyar da matarsa, to lam yakun qawwaman alaiha, to kuma bai zama tsayayye a kanta ba. In ita ce take ciyarwa, to ta zama ita ce tsayayyar kuma a nan. An fahimta? Yawwa, shi ya laƙwalare shi ya juye kenan da mujiya. Saboda haka duk sanda ta tunda da ya ce wabima, kuma ba'un ɗin nan sababiyya ce, da sababin abin da kuke mazaje suke ciyarwa na dukiyarsu, to duk sanda ka gajiya to baka zama qawwamu ba. Idan ko baka zamo qawwamu alaiha ba, kana laha fasqul aqdi, tana dama ta ce to ita ba za ta zauna a wannan auren ba, a bata. Me yasa? Li zawalil maqsudil ladhi shuri'a li ajalihi nikah, saboda manufa wadda aka shar'anta aure dan ita ta gushe, shine ciyarwa, infaq, an rasa. Da aka suka ce shikenan kawai. Kuma a cikin wannan akwai dalala mabayyaniya ta wannan fuskar afsa tabbatar wato raba aure inda al-isari bin nafaqati wa kiswati, lokacin da miji ya kasa tufatarwa ya kasa ciyarwa, to alƙali zai iya raba. Za a nemi ya sake ta, in ta yaƙi to alƙali zai iya yin sakin. Wannan shine mazhabin Imamu na Imamu Maliku da Imamu Shafi'i. Duk da shi Abu Hanifa yana ganin a'a, ba za a rabata auren ba domin za a ɗan jinkirta mai ko zai ɗan samu ya warware. Allah ya ce wa in kana zu usratin fa nazaratun ila maisara. Yace da haka in ya zamo ma'abocin kunci to a ɗan saurara mai zuwa zai samu ko ɗan sauƙin rayuwa ya ɗan bubbuga. Amma ban an bubbuga ta ƙi, in dai ba za ta iya zama ba ci ba, to a haƙura. Shine abin da ayat ta nuna. Sannan a faɗin Allah fasalihatu qanitatun hafizatun lil ghaibi, wannan dai in ka duba sigar yadda sayyaƙin yake zaka ga khabar ne, amma khabar ne, amma dilalarsa umarni ne. Labari ne ake ba da, amma dai umarni ake bayarwa. Saboda haka abin nufi dan shi siga ta umarni a Qur'ani ta zo kusan sama da 14 iri daban-daban siga ta umarni. Wani lokacin kawai labari ake bayarwa amma ce ma ake yi yawwa.
To a nan kawai abin nufi ana umartar mace ne ta tsaya da biyayyar miji, ta tsaya da haƙƙinsa cikin dukiyarsa da kanta a lokacin da baya nan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce khairun nisa'i idza nazarta ilaiha sarratka, wa idza amartaha ada'atka, wa idza gibta anha hafizatka fi nafsiha wa malika. Fiyayyar mace wadda tafi kowace alheri ita ce wadda in ka kalle ta sai ta faranta maka. Yawwa, kaga kenan wannan ana umartar mata da tsafta da kwalliya da zama cikin wato yanayi wanda zai sa an kalle su a ji murna. An fahimta, ba dukun dukun haka ba shiri ba. Nazarta ilaiha sarratka, wa idza amartaha ada'atka, in ka umarce ta kuma za ta bi ka. Wa idza gibta anha hafizatka fi nafsiha wa malika, in kuma baka nan an bar mata ragamar gida, ga kuɗi an danka, ga abinci da komai yana hannunta da gudanarwa gida, to za ta kiyaye kanta, za ta kiyaye kanta, ta kiyaye ka cikin kanta, ta kiyaye ka cikin dukiyarka. Ba za a yi almubazzaranci a yi abin da ba shi kenan ba, a yi wannan, a yi wannan, business ya buɗe saboda baka nan. To wannan ba mutuniyar kirki ba ce wadda za ta yi wannan, ba macen kirki ba ce, in ji Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To wallati takhafuna nushuzahunna, kamar yadda muka faɗa, takhafuna ɗin nan sai na Abdullahi dan Abbas yadda ya fassara shi ya ce ma'anarsa ta'alamuna wa tatayaqqanuna, wadda kuka san kuka sakankance da nushus ɗinta. Shi ko an-nushus in zaka fassara shi a jumlace sabo kenan, al-isyan, wadda in kai kace ayi nan ita nan za ta yi. An fahimta? To shine nushuzi. An ciro kalmar daga annashuzu ne. Shi in an ce nashaza ko annashuzu, abin da ya ɗanyi sama a ƙasa, to shine nashuzu. Yanzu kamar nan gurin a iya ce masa nashuzu a luga tun da ya ɗanyi tudu ya bar ƙasa. To me yasa aka danganta nashuzu ɗin? Shine su matan sun yi irtifa'i, sun ce sun ɗare ka, kai ka da ƙasa su su koma sama. Shine alaƙar dalala mu'jamiyya da dalala istilahiyya. Dalala mu'jamiyya tana nufin duk abin da ya ɗan yi sama shine annashuzu, sai a ce mai nashaza. To ita me yasa aka danganta wa mata nushuz? Saboda suna wanda suke nuna cewa su sun fi mazajen su, sai a ce mata nashizatu, ma'ana wanda za ta ce ni zan shiga gaba kai ka biyo bayana. To sai aka kawo mataki fa'izuhunna. Da me za ka yi musu wa'azin? Al-Qurtubi ya ce bi kitabillahi, da Alqur'ani ne, ka zakkarar da su abin da Allah ya wajabta musu na wajen kyawun abotaka da kyakkyawar mu'amala da yin itirafi da darajarsa a kanta, ta dinga itirafi da haka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa hadisi ce law kuntu amiran ahadan an yasjuda li ahadin la amartu al-mar'ata an tasjuda li zawjiha, kama qala alaihi salatu wasallam. Sai ce da zan umarci ɗaya yi wa ɗaya sujada, da na ce mace ta yi wa mijinta sujada. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wato hadisai wanda suke na narko akan sabawa miji. Kai shiga aljannar mace lafiya kallau ba za ta shiga ba sai ta bi mijinta. Yawwa, sai ta yi sallah biyar, ta azumci watanta, ta bi mijinta, sai ta shiga aljannar ubangijinta. Idza sallatil mar'atu khamsa wa samat shahra wa ada'at ba'alaha dakalat jannata rabbiha. Yawwa, sai ta yi sallah biyar, ta yi azumi, sai aka ce kuma ta bi mijinta, to za ta shiga aljannar ubangijinta. Saboda haka duk irin wayannan abubuwa da kake kiyaye ka riƙe a makaranta, duk sai kai mata wa'azi da su, ka gaya mata ga abin da Allah ya ce, ga abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a kansu. Wajruhunna fil madaji, sannan wadribuhunna. Allah Tabaraka wa ta'ala ya fara da wa'azi, sannan ƙauracewa. In ba a yi haka ba to kuma sai a da batun duka. Wannan batun dukan na ɗaya daga cikin abubuwa da suke critical point kenan, wanda su masu suka suke kawowa. Har wasu suna ƙoƙarin nuna cewa darb ɗin nan wato ba ma'anarsa ta duka ba ne. An fahimta? Wasu sun yi dogon rubutu haka daidai wai ya za a yi su burge mustashriqun ɗin. An fahimta? To ka zo ka ce wai kai sai ka yi ƙoƙari wani abu na ƙur'ani wai ka yakice shi dan ka burge kafiri, ba fa musulunci zai shigo ba. Ko me za ka yi ba shigowa zai ba. Shi dai so yake ka zama shi kawai, ka bar musulunci.
Ka ce wai zaka kankare wai nan kaza sai ka cire kaza, ka cire kaza, zaka fita daga musulunci kan wai saboda kafirai suna sukan musulunci. To da tun da kafirai suke tun lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam zuwa yau suke sukan musulunci, suke kin musulunci, kuma za a daina wannan ne? Ai ba za a daina ba. An fahimta? To wadribuhunna shine ma'anan kalma na duka ne. Kuma abin da su wasu ba sani ba shine, shi yasa koyaya ɗan bibiyar adabin larabci yake da amfani dangane da bin nassin Qur'ani da nassin hadisi. In za ka yi ta'amuli da su, dole ne ka yi ƙoƙari ka san wato albi'a wadda Larabawa suke rayuwa a kanta kafin zuwan musulunci da bayan zuwan musulunci. Wannan zai taimaka maka wajen fahimtar nassoshi na Alƙur'ani. Kuma shi alinsanu Ibnu bi'atihi, mutum ɗan bi'arsa ne. Wato inda ka rayu kai wannan environment ɗin ka sani, abin da ke mai kyau a wannan environment ɗin shine mai kyau a gunka. Sanda ka tashi daga wannan bi'ar da kake ka tafi wata bi'ar, sai ka je ka ga saɓanin abin da ke bi'arka, wanda kai a bi'arka wannan abin mara kyau ne ko, amma kuma can sai ka je ka ga ana yi. Da farko sai ka dinga ganin bambara kwai. Da ka ci gaba da cuɗanya da su kuma sai abin ya zame maka, ka saba da shi, ya zame maka jiki. In ka dawo garinku sai ka ga mai irin wannan, sai ka gane cewa ai akwai wayanda suke yin wannan bi'a. Ko in ka zo ka karanta sai ka gane. Yanzu misali, yanzu mu nan ba za ka ga namiji face face ya ɗauro zani ba ya fito. Wannan al'adar mu ce, ba addini ba ne ya ce, a'a, al'adar mu ce, mu ba maza ne suke ɗaura zani ba ko. Amma an ka tashi ka tafi wani environment ɗin ba, kamar Indonesia, in ka je maza ne suke ɗaura zani da har shugaban ƙasa, kowa ya ɗauro zanin sa ya abu. Misali yanzu mu a nan abu ne abin ƙyanƙyami, kaga kamar masallaci kamar wannan, sai ka zo ka ga liman ba hula, daɗin daɗa ma ba mamaki t-shirt ce da shi da jus, eh, ko da laka tayan coat. Sai ka zo ka leƙo gani, kana gani ka ga an yi munkarar min al'amali, wannan abu ba a kyauta ba. Amma kana leƙa Egypt nan, sai ka ga babban shehi, babban malami, mufuti ya sa kwat ɗinsa da kwat ɗinsa da jus ɗinsa ya tsuke da lakatayan, ya hau bari yana zazzabo huɗu ba, ya kuma shige gaban sallah yana sallah. An fahimta? Bi'a kenan. To yana da kyau kafin ka fassara nassoshi na hadisi ka san wace irin bi'a ce, meye mai kyau a lokacin jahiliya, meye mara kyau a lokacin da musulunci ya zo, meye abin da a jahiliya ana yi musulunci ya yaba aka ci gaba da yi, meye abin da kuma musulunci ya kyamata, kuma yaya irin shiga take ta kaya, yaya ake cin abinci, yaya ake gina gidaje, yaya biyan buƙata take a wannan lokacin, ya ake yi. Sai ka san bi'a ta wannan sannan ka gane. Sannan abu na biyu da zaka sani, ka san cewa addinin musulunci dinun ne alamiyun, duk duniya ne. Wa ma arsalnaka illa kafatan linnas. Da haka musulunci yana magana da kowa ne a duniya. Da haka kakka ga wani abu a musulunci wanda kai abun al'adar ku ana kyankyamin abun. Misali, dama abun yanzu shi kamar darbu ɗin nan, ai ba wata ibada bace ba, abu ne mubahi, halatta maka akai, ba wai ibada ce ake so ka yi ta ka samu lada ko waye ba. A'a, kawai ta akai an halatta, kuma da aka ce an halatta sai da aka faɗi matakai, ku yi kaza, sannan ku yi kaza, sannan ku yi kaza. To ta yi wannan abin da aka ce halal ne, ba neman ku ake da ku yi ba. To ta yi ku a gunku, ko da musulunci ya halatta, amma a gunku wannan abin abin ƙyanƙyami ne. To in ka tafi kuma wata kalcar, su inda ba haka addinin musulunci sai su ga addini ya na ƙasa a gunsu. In ka tafi wata al'adar, su kuma da ba a ba da wannan damar ba, to su kuma a gunsu sai su ga musulunci ya tawaya.
Su kuma wannan ɗin shi zai kira su musulunci su ƙara riƙewa su ce eh lallai wannan damar da aka ba da ne. Saboda su wannan abun in an ce an bawa namiji shi, to magana ce ta an bawa namiji fawa da mene da mene maka, ko da ba dukan suke yi ba. To ta haka ake gane kawai kai ka tsaya da ƴar doɗaɗɗiyar ƙwaƙwalwarka iya garinku, ka ce wai da shi wai za ka dinga hukunta ma'anonin Alƙur'ani da ma'anoni na hadisan manzo Allah ba tare da bin sira ba, ba tare da bin duniya, yaya duniya take ciki, yaya mutane suke rayuwa ba, baka je gurare ka ga abubuwa ba, baka gani ba, kawai ka zo ka ce za ka dinga hukunci da iya wannan bi'ar taku ta garinku, ka ce za ka dinga hukunta bi'o'i na duniya da wannan, to sai a samu matsala. Sai mutum ya tsince shi a bakin boda, daga nan kuma ya fita daga bodar. Allah ya kiyaye. An fahimta? Saboda haka wannan shine batun darb darb ɗin nan da ake ta magana a taƙaice kenan. Allah ya ce in sun bi ku, kakku nemi wani tafarki da za ku ci gaba da zaluntar su. Eh, saboda haka wannan shine masail din da Al-Qurtubi, wannan inna Allah kana aliyan kabira kam shine Allah yana gwada cewa in fa ka nemi ka musu zalunci ko me, to ka sani ina nan, na san kuma abin da ake ciki. Da haka darb ɗin nan musulunci bai nuna wai yabansa yake ba. Yanzu da wannan ta zo za ta auri wannan Fadimatu binti Qais, da za ta yi idda, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ta je ta yi idda gidan wani, daga baya ya ce ta bar gidan ta dawo guri kaza, amma in kin gama idda ki sanar da ni. Da ta gama idda ta zo ta ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai take ce mishi ta gama kuma mutane sun fito neman aurenta. A cikin su akwai Muawiyatu, akwai Abu Jahm. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mata Muawiyatu su'uluk ne la mala lahu, wato bai da kuɗi. Saboda haka shi kuma Abu Jahmi fala ya ɗau asahu an atiki, baya aje sandarsa ga barin wuyansa. Kinaya ce wannan. To tunda kinaya ce, malamai su za a tambaya, to wannan me kenan kinayan take nufi? To sai suka ce kinaya ce kan duka, wasu malamai. Wasu sun ce kinaya ce akan tafiye-tafiye, amma wanda suka ce kinaya ce kan duka su suka fi rinjaye, su ne jumhur. So da haka mai dukan mata ne. Kaga gashi Annabi sallallahu alaihi wasallam yana gaya wa wata mace cewa kar ta auri wani saboda ga ɗabi'ar da yake da shi. Kaga ba wai musulunci yana yaban abun ba ne, kawai dai an halatta ne. Sai ce in kihi Usama, ya ba ta shawara ya ce ki auri Usama bin Zaid. Hada tana ganin ta ce haka dai kaman dan dai Annabi sai ya ce mata ta yi ne, ta ce sai na auri Usama kuma Allah ya sa min dukkan alkhairi cikin aurensa. To shine inna Allah kana aliyan kabira. Eh, ta cika ba? To alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Amin. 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 Minti 57.
Bismillahirrahmanirrahim. Sallah ta daren yau raka'a huɗu, sallama biyu. Kowace raka'a Fatiha ɗaya, qul huwallahu ahad shida, falaki shida, qul a'udhu birabbil falaq shida, birabbin nas shida. Idan an idar za a karanta ya shahidu 100. Sallah raka'a huɗu, sallama biyar. Sallah raka'a huɗu, sallama biyu. Kowace raka'a Fatiha ɗaya, qul huwallahu ahad shida, qul a'udhu birabbil falaq shida, qul a'udhu birabbin nas shida. Idan an idar za a karanta ya shahidu 100. Sallah raka'a huɗu, sallama biyu. Kowace raka'a Fatiha ɗaya, qul huwallahu ahad shida, qul a'udhu birabbil falaq shida, qul a'udhu birabbin nas shida. In an idar za a karanta ya